Ko za ka iya biyan buƙata. Ai duk waɗannan shehinnan da ake bauta musu da waɗannan waliyan da ake bauta musu, in ka duba wasu ba su suka ce a bauta musu ba. Wasu a cikin littafansu ma hana bautar suka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin littafinsa ya ta bayani cewa to fa in na rasu kada wani ya je ya mai da kabari na abin bauta. In na rasu kada ai kaza, ya ta faɗa saboda ya ga abin da aka ba wasu. Amma fa sai da aka wayi gari a ƙasar nan ma ana rantsuwa da Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai da aka wayi gari ana bara da sunan Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai da aka wayi gari ana zuwa hubbaran Shehu Usman Dan Fodiyo, maimakon a yi masa addu'a a ji ana neman buƙata kuma a gurinsa. Sai da aka wayi gari wasu ma sun daina alwala fa, suka ce wa shehu ya roƙa, shehu ya roƙa musu. Ga ruwa ga komai. Malam Abubakar Jibril wata ran 97 na taɓa zuwa na lacca a masallaci, ya yi ta'aliki yake cewa to kaga abin da muka yi, jihadin da muka yi bayan Shehu Usman Dan Fodiyo shine hana taimamar ganganci. Taimamar ganganci, sai a zuba yashi kawai a ƙofar masallaci, kawai mutum ya zo ya taɓa ya ce ai shehu ya roƙa masa, shi ba sai ya alwala ba. Yanzu da ilimi ya zo akwai wannan ganganci? Ko rantsuwa za a yi da kabarin shehu ake rantsuwa. Kuma ka duba shi kuma ya hana a littafinsa. To shi yasa wasu zaka ba su uzuri cewa ba su suka koyar ba, ba su suka ce ai ba, ba da yardar su aka yi ba, ba su ba da ƙofa ba, ba su amince ba, ba su yi wani rubutu da ke nuna haka ba. Wasu kuma in ka duba rubuce-rubucensu za ka ga akwai ishara da buɗe ƙofa da faɗan wasu maganganu masu nauyi waɗanda za su ba almajiransu ƙofa su zo su faɗa cikin hatsari daga irin maganganunsu da littafansu. To kaga irin waɗannan suna nan jingim. Akwai wasu a Najeriya, akwai wasu a wajen Najeriya, akwai wasu a ƙasashe daban-daban. In ka duba duk rubuce-rubucen za ka ga akwai maganganu da suka faɗa masu nauyi waɗanda almajiransu suke kafa hujja da su suke faɗa cikin waɗannan hatsari. Allah ya sauƙi. To shine yake cewa ula'ikan lazina yad'una. Kurkurukin Allah ta'ala, kai Allah ta'ala ya warware komai fa alqur'ani. Yace ula'ikan lazina yad'una, su waɗanda suke kiran, ka zo kai kana kiran wani malami ko wani shehi ko wani wali, kana kiransa kana bautar ya biya maka buƙata. To Allah ya ce to su da kuke kiran nasu, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su kuma suna neman tsani su kai ga Allah lafiya. Kai kana bautawa mai bauta ne, kana bauta wanda shi ma yana neman shiga ne, yana neman mafita ne. In kun je lahira zai ce kai na sa ka bauta mu. In ka gani ka ce eh kai ka faɗa, a ina na faɗa? A littafin ka kaza. In ba shi faɗa ba ce ni na saka. Ai gani ne ana yi, to kaga ana yi mahaukaci ne kai. Goma ka ga na mutu ba? Ba an ce wa tawakkal alal hayyi allazi la, to ni kaga na mutu sai ka bauta mu. Da zan iya tsare kaina in hana kaina mutuwa mana. Tunda kaga ban hana kaina mutuwa ba, ai ka ba ka san cewa ni ma mai bauta ne ba abin bautawa ba ne.